Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yana cewa akwai mutane suke da ɗabi'a a masallatai haka, idan an yi sallama za a yi nasiha sai su tashi su yi ta tafiyar su kawai, ba sa tsayawa. Wannan abu ne mai kyau? A'a, bai da kyau. Wanda ya tashi yake yin nasiha ai yayi ne don ya taimaki masallatan, yayi ne don ya tunatar da su, kuma kyauta yake yi, ba biyansa aka yi ba. So ita kalma ba a rena ta koyaya take daga bakin kuma duk wanda za ta fito. Akwai mutumin da za ga ka rena shi baka ɗauke shi komai ba, amma zai faɗi kalmar da za ta zama sababin shiganka aljanna, taimaka amfani. Sau ku daina rena kalma, sauraron faɗakarwa, sauraron nasiha bai kamata ake wasa da ita ba. Kuma wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Wannan kuma yana kashe gwiwar malamai ko malami ko limami mai karantarwa. Inda zai zo zai yi nasiha ko zai faɗakar, kowa ya tashi ya tafi, kaga sai ya bari, tunda mutanen ba sa so. So wannan ba daidai ba ne in mutum yana da irin wannan ɗabi'ar, in dai ba larura ba, ko wanda yana da uzuri. Wannan tunda yana da uzuri kaga zai iya tashi ya tafi. Wanda bai da uzuri kuma kamata ya haƙura saboda zaman ibada ne. Akwai kuma waɗanda suke da ɗabi'ar suna riga liman ayyukan sallah. Wannan kuskure ne, haramun ne rigar liman ko tarayya da shi a cikin ayyuka na sallah. Mutane sun kasu kashe uku. Akwai ƙanin liman a sallah, wannan shi aka fi so kowa ya zama ƙanin liman. Akwai abokin liman, wannan ba daidai ba ne, ɗan girman kai kenan, wanda shi komai da liman zai bai yadda yana gaba da shi ba. To akwai ma yayansa gaba ɗaya, shi kuma sai ya riga shi ma. So wannan ba daidai ba ne, duk malamai sun ce haramun ne, na ɗayan shi ne daidai. So duk wanda yake tarayya da liman a cikin ayyukan sallah to yana aikata haram kuma yana tasgare ladansa na sallah. Wanda kuma ma yake rigar liman to zai iya hasarar ma sallarsa, dan in ka riga liman sallama ko ka riga shi kabbara harama to kuma ai abu ya lalace. So ya kamata a kiyaye wannan. Kuma da yawa a masallatan mu din za a gani, ka rinka lura idan liman zai sujada tare ake tafiya da shi. Yanzu kaga ya tabbata a sunna malam, hadisi ya zo, Sheikh Nasiruddin Albani Allah masa rahama ya kawo shi a cikin silsilar sahiha. Sahabbai suna cewa idan za su yi sujada ba sa tafiya su yi sujada sai sun ga annabi ya sa goshinsa a ƙasa. Idan an yi sami Allahu liman Hamidu rabbana wa lakal hamdu, ba sa wucewa su yi sujada ko annabi ya tafi ba bin sa suke ba, sai sun tabbatar ya kai kar. Kuma annabi haka ya faɗa a cikin sallah, ya juyo ya ga musu, ya ce inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi, hadisi Imam Bukhari, an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, sai ya kabbara ku kabbara. Wa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'i ku ruku'i. Wa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamdu, sai yayi kaza ku yi kaza. To wannan kai kuma tare ma kuke. To gaskiya nan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kakka zama abokin liman ko yayin liman. Wannan ya ce malam muna yaba wa 'yan Sunna TV, Allah ya musu albarka ya sanya ta zamanto sanadiyar shigarsu gidan aljanna da kuma malamai na sunna gaba ɗaya. Malam dan Allah muna roƙon 'yan Sunna TV da su fito da wata hanya da mu waɗanda ba mu da dish za mu rinka amfanuwa da waɗannan karatuttuka da ake yi, mu rinka ganin wa'azukan malamai. Ina jin ai akwai hanya ɗin, ana samun su a YouTube ai, ko? Ana sawa a YouTube. Idan kai sacin za ka iya samu su. Akwai karatuka da yawa, ni na san suna sawa. So za a iya samu ta waya ma za a iya gani insha Allah. Kuma ba laifi na ji, zan kuma sanar da su insha Allah ta'ala. In akwai wata hanyar kuma daban ma wadanda ba wannan ba za a ji labari da yardar Allah. Sai ku yi ta mata addu'a Allah ya taimake ta. Wato kun sani cewa shi gidan talabishin, musamman babban gidan talabishin, yana gudana ne da kuɗi. Amma abin tausayi shine duk darasan nan duk da ake sa su galibin su kyauta ake sawa. Kyauta. Yanzu wani mutum ne fa guda ɗaya, ba ɗan Najeriya ba, a Benin Kwatano a can yake. Kuma ka san menene, ɗan majalisa ne a siyasar a gwamnatin can.
Dan majalisa shine fa ya zo yayi wannan gatarwa wa duniyar sunna gaba ɗaya, shi kadai ya fitar da wannan. Kuma yanzu wannan ba ma ita kadai ba ne ba, akwai ta ɓangaren mutanen Nijar da Faransa ɗin nan gabaki ɗaya. Yanzu nan za a buɗe mata harkar turanci gabaki ɗaya. Yanzu ma an fara program ma Yarbawa ma su ma su rinka a rinka recording ɗinsu ana yi da Yarbanci. To satin nan ma kuma an buɗe ma gidan rediyo. To amma abin da zai baka mamaki shine ka duba masu kuɗin da muke da shi a ƙasar nan. Darussan nan kuma wani abin mamaki malam, a tarihi da aka yi duk duniya babu gidan talabishin ɗin da ya samu karɓuwa da wurwuri kuma ake ganin sa da yawa lokaci guda yanzu yanzu yana jariri irin Sunna TV. Saboda suna duk wanda ya kalle suna iya ganewa, ko mutum nawa ne ya gani suna iya gane, kullun karuwa yake. So waɗannan kaga akwai ma'aikata da suke aiki. Yanzu mutum ya zo ya buɗe wannan abu kuma saboda Allah kuma shi za a jira, kuma ma'aikatan shi zai biya su. Kuma malami, kowane malami shi zai je ta buge-buge ya nemo waye zai ɗauki nauyin karatunsa a sa. Duk kyauta ake tasawa galiban, kaɗan ne wanda ake ɗaukar nauyin, kaɗan ne. Kuma an ɗauki nauyin ma rahis jiddan, arha. Amma akwai wanda za zo suna kashe kuɗi a banza, mutum ya ɗauki nauyin saka waƙa a gidan rediyo. So wannan abun wallahi akwai abun bakin ciki. Kuma mu 'yan Najeriya muka fi kowa cin moriyar wannan abu. Wallahi akwai jihar da na je malam, wallahi har arna suna sa Sunna TV, arna. Na yi ta mamaki, aka ce eh ƙwarai kuwa, me dalili? Suka ce wallahi suna sawa ne dan saboda yaran su kasu je suna kallon kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe su lalace, gwanda su rinka ganin wannan ɗin. Wallahi nake gaya maka. Kuma malam babu fa wanda baya sawa, da ɗan sunan da wanda ba ɗan sunan ba. Akwai wani tsoho yana nan mai fitina dan bid'a, ya ce ai Najeriya ba a taɓa yin masifa sharri da aka kawo Najeriya irin Sunna TV ba. Ka duba dan Allah fa irin abin da ake karatu ne fa ake sawa dai da wai, amma ba a taɓa sharri irin wannan. Yanzu su ma suna nan wai za su ƙirƙiro ta su ma da ɗariƙa TV. Su abin da ba sa ganewa, su mutane abin da suke buƙata a yi musu abin da za a gamsar da su. Ko ba ka ba ne? Ka zo ka buɗe mutane gidan talabijin kana kaɗa musu ganga, sun gaji da gani. Ko kana musu wani waƙe-waƙe marasa amfani, ko kai ta musu tarihi mara amfani, ko kai ta kawo maganganu na ƙarya, ko kai karama, an ta faɗa karama tun ana mutane ƙarya har sun fara ganewa yanzu. So da haɗuwa ma aka yi aka gina alherin da zai fi alheri. So gaskiya akwai buƙatar a taimakawa gidan talabijin ɗin, Allah ya ciyar da shi gaba, masu kuɗin mu kuma su farka su farga su yi ta ɗaukan nauyin programs da za su rinka sponsoring ɗin gidan talabijin ɗin. Amma dai wannan bawan Allah kan yayi ƙoƙari, yana wannan kuma yana ta yi. Amma dai gaskiya ana gaya muku akwai ƙarancin sponsors, ƙarancin suwaye za su ɗauki nauyin, akwai ƙaranci da yawa sosai. So akwai buƙata yanzu mutum ko zakka ya fitar sai iya zuwa ya ɗauka ya ba su ai, saboda da'awa suke yaɗawa, da'awa suke yaɗawa, da'awa suke yaɗawa. Kakka tona irin kuɗin da ake kashe. Yanzu wannan karatun fa da ake da muke yin sa a nan fa a nan muke, amma wallahi tallahi malam duk sati sai an tashi mutum ya hau mota ya tafi har Nijar ya kai shi. Eh, duk satin duniya sai an tattara, an tattara, an harhaɗa, an gyaggyara, an yi editing, a tashi mutum ita mukhatara ya hau mota sai ya je har Nijar a je a kai musu, sannan a sake dawowa, an tara, an tara, an tara, kuma duk a daɗa kaiwa. Haka fa ake yaɗa abu duk karatukan. Kuma muku wani albishir, kun san wani abu mamaki? Waɗanda suka fi riƙe Sunna TV kuma gabaki ɗayansu 'yan Najeriya ne. Ka san duk duniya ne fa ake gani, duk duniya. To wanda suke ba da karatun malamai ne 'yan Najeriya kuma matasa. Kuma Kano tana da babban rabo fa a ciki fa. In na ga dama ma sai in ce mama ba wanda ya fi 'yan Kano ma yawa. Daga nan abin yake faɗa. Dan wani yana faɗa ya ce kai ashe Kano akwai malamai haka. Amma malam naira ɗaya fa gwamnati ba ta ba su. To Allah ya taimaki Sunna TV. Malam da Allah ina so, okay.
Ya aka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ai ba suna ba ne, addu'a ce ai. Wai suwa suka sa masa sallallahu alaihi wasallam? Addu'a ce ai, addu'a ce. Wannan bawan Allah yake cewa a saurara. Wannan bawan Allah yake cewa da Allah malam, wai yaya matsayin gaida iyaye da safe yake a addini? Gaida iyaye da safe ɗin nan a addini. Yace ni ina kwana da safe da mahaifina, amma ni bana gaishe shi. Yana yawan yi mun faɗa cewa me amfanin zuwa makarantar da nake yi, bana gaishe shi da safe. Shine nake tambaya da Allah, wai wannan gaisuwa addini ne ko al'ada ce? Tambaya yake fa malam, yana tambaya ne. Kai yanzu in tambaye ka, kai yanzu kake gunani, in aka ce maka kawo hadisin da ya ce annabi ya ce kullum da safe ka je gaida babanka, ina kawo hadisin da kake gunani? Tambaya ce mai kyau. Gaida iyaye da safe al'ada ce mai kyau. Malaman usul fiqh sun yi bayani, ita al'ada akwai al'adar da take zama ada muhakkama, ada ta addini. Shari'ar musulunci ta zo ta mayar da al'adar ta zama me? Ta zama addini. Duk al'adar da ta zo bata ci karo da wani nassi na shari'a ba, kuma babu wani abu da ya zo ya saba mata, sannan babu wani barna da al'adar take sabbabawa, sannan mutane masu hankali masu ɗabi'a miƙaƙƙiyar ɗabi'a sun yarda da wannan al'ada ɗin. To wannan al'adar ana aikata ta kuma ta zama lazimi al'umma su aikata ta, matuƙar mutane sun yarda wannan abu mai kyau ne, kuma idan mutum bai aikata ba za a zarge shi. Girmama iyaye wajibi ne, addini ne, shari'a ne girmama iyaye. So idan ka ce gaida iyaye addini ne, baka saba wa Allah ba, saboda wani abu ne wanda yake ya dace, shari'a ta ce a ainihin mutunta su, a kimanta su. Yana daga cikin mutunta iyaye ko mutunta mutum ka gaishe shi. Ina jin ko wani mutum ne ma kana zuwa kana gaishe shi zai ga ka daraja shi, balantana babanka. Ina fatan muna fahimta. So ya kamata shi dan uwa ya sani cewa wannan al'ada ce mai kyau kuma ta dace da addini, kuma ana samun lada a kanta don girmama iyaye ne. Ina fatan kana fahimta. Yawwa. So da babanka ya maka fada, baka zuwa ka je da safe ka gaishe shi, ya maka fada a daidai kuma ba daidai kai ba, kuma kuskure kai, kuma bai kamata a matsayinka na ɗalibi da kake zuwa makaranta kana sauraron karatu a ce da safe baka zuwa gaida mahaifinka ba. Ku fahimci wannan. Akwai waɗanda za ga kullum da safe in za su fita kasuwa sai sun biya gidan mahaifiyarsu sun gaishe ta, ko ba haka ba ne ba? Wani abu ne mai kyau, za ta yi ta ma albarka. Wani ma inda safe ya fita kasuwa bai je gaida tsohuwarsa ba, wallahi ji zai kama bai da lafiya. Shi haba, ni dai yau ban je na gaida hajiya ba, ni na sani. Kama gode Allah da Allah ya bar maka iyayen ma da zaka je ka gaishe su. Akwai wanda bai da uba bai da uwa, yana neman ma wa zai je ya zauna ma a gefensa ya ji ɗumin uba ko ya ji ɗumin uwa ko ya ɗan kokanta mata. Akwai wanda a duniya bai da kowa ma, baka da wanda ma ko faɗa ma zai ma baka da shi, ba wanda zaka je ka nemi shawara ma da shi a wai a matsayin babba baka da shi. So kai da Allah ya hore maka yanzu suna nan ma kana wannan, ka maza maza ka je ka nemi afuwar sa malam gobe gobe ɗin nan. Kuma mu in baka yi ba ma tare da kai. Yawa, ai gaskiya ne. Lallai ka je ka mutunta iyayenka, ka girmama su, ka je ka gaishe shi. Kakkai da babanka ya ce a sha akan wani abu naka. Yanzu kaddara kai ka zo ka girma kai naka ɗan yana ganin ka kana ganin sa, sai dai da safe kurin ka je ka miƙa kwano a baka gaisuwa ma ba za ka ce ina kwana ba. Kuma ma gaisuwa ma mu yanzu da yaran mu ma abin haushi gaisuwan nan da ake yanzu, ni wannan gaisuwar tana bala'in bani haushi wallahi. Wai gaisuwar kawai ina kwana shikenan, ba magana ina gajiya, ya jiki, ya aka Allah sa albarka, babu ina kwana. In yaron ka ya maka gaisuwa ya gama maka mutunci alaji, ina kwana, Kaga ina kwanan nan ba zai ƙara ko kalma ɗaya ba. Matar kan ta zo gaishe ka, na kwana, shikenan. Ina kwana, ka ba da ansa baka ba da ansa ba, babu. In baka da lafiya a ce baba ya ka kwana da jikinka, babu. Wannan maguzancin haka za mu yi ta tafiya da shi. Dole ne sai an gyara, dole ne. Kuma kun bi iyayenku, iyayenku su bi ku wallahi. Idan ba ku bi, duk wanda yawa babansa gatsali, insha Allah ta'ala ga hanya nan. Kana gani ɗanka za ka haife shi, kana jefa shi, kana wasa da shi, kana masa dariya, yana fara girma da ya fara magana da yana uwa ka baba. Wallahi tallahi nake gaya maka, tun yaushe ma, tun yaushe bakin da zai fara buɗewa kai zai fara zagi. Ba a yi, ana yi. To sai ka fara bincike wa kanka. To muna fatan Allah ya taimake mu. Ni dai wallahi wannan gaisuwar na kasa gane me sababin da aka ɗauke ta aka. Wannan ta rubuto takarda ta ce da Allah tana wa malam fatan alkhairi, Allah ya sa malam cika da imani. Ta ce da Allah malam tana muna so a yi wa matan masallacin nan nasiha akan leƙe. Ma'ana ina jin akwai masu zuwa karatun amma suna ɗan taɓa leƙe. Da kuma a musu nasiha akan muhimmancin haɗa safu ƙafa da ƙafa, a daidaita ƙafa a haɗa wajen sallah, da kuma muhimmancin yi wa juna sallama da musafa. Kenan akwai masu leƙe a cikinku, akwai kuma waɗanda ba sa haɗa sahu a sallah, kuma wannan gaskiya galiban ɗabi'ar mata ne, da kuma rashin yi wa juna sallama. Ba a so mace matar aure ta fito daga gidanta tana leƙawa maza, illan leƙen maza za su ganki. Ina fata ana fahimta. Amma ya kamata ku gane wani abu guda. Idan mace ta fito da hijabinta da rufaffen jikinta ta leƙo waje don buƙata, watakila yaronta ne ƙarami ya fito, kada wani abun hawa ya buge shi, ta leƙo ta zo ta ɗauke shi, ba ta saba wa Allah ba. Watakila ɗan aike take nema, ta nema abinci, lokacin yin abinci yayi ba kowa a gida, ba za ta zauna ta ƙi yin abinci ba saboda ba ɗan aike ba, za ta iya fita ta sa hijabinta ta leƙa ta kira almajiri. Wannan ba haramun ba ne. Ma'ana hukuncin da ake akan leƙe ɗin da ya tsanani to ba daidai ba ne ba. Amma wani leƙe ne aka hana? Shine mace kawai ta zo ta sa zani iya rabin ƙirjinta tana leƙe a ƙofar gida, duk wanda zai wuce ta gan shi ya ganta. Wannan maguzanci ne, ya saba wa addini. Idan akwai matan da suke wannan, ya kamata su ji tsoron Allah, saboda akwai bayyana tsiraici a ciki, da kuma ita mace sutura ce ta mai gida. Mace tana zaune a gida kamar tsiraicin mai gidan ne. So duk lokacin da mace kullum tana bakin titi, kullum tana ƙofar gida ana ganin ta, to kamar tana bayyana tsiraicin mai gidanta ne. Akwai wulaƙanta mai gida, wannan kuma ba daidai ba ne ba. Yanzu akwai matan da ko sallama ake da mai gida, ita za ta fito kawai ka ganta ta fito, ya ina gajiya, lafiya kalau, neman sa ka zo yi ne kuma wallahi da zai fita, to ba laifi, to daga ina za a ce masa? Kuma ta fito ba hijabi ba komai abinta. Gargajiya kenan malam, Allah ya sauke. To wannan ba daidai ba ne. Mu yi ƙoƙari mu ladabtar da matanmu da 'ya'yanmu akan wannan. Sannan abin da ya shafi daidai sahu a sallah, wato uzurin da za ku yi matan nan, kun san fa in ma banda yanzu fa mu yi magana ta keke da keke da ni da ku kar ta san kar. Ka gaya mu yanzu a garin nan wani sababi ne yake fidda mace ta je masallaci, ka gaya mu. Kuma ku gaya mun masallatai guda nawa ne a garin nan na juma'a da aka yi wurin mata? Ba su da yawa, ban ce babu ba, amma su suka fi kaɗan. Amma masallacin manzan Allah ya ku Muhammadawa da ake koyi da manzala, masallacin Annabi akwai ɓangaren mata. Duk masallaci akwai ɓangaren mata, khamsu salawati yake ko kuma na juma'a. So ba sa ma zuwa masallacin, ballantana su san ma ya ake daidai sahun. In ka ga mace tana daidai sahu to ta je Makka. To zuwan Makkan ma da suke yi shi yasa suke zuwa masallacin haramun ma ba su iya daidai sahu ba. So akwai buƙatar ma sai an koya musu ya ma ake yin sahun, dan ba su ma san shi ba, saboda ai ba dalilin za su je masallacin, ba a zuwa. Masallatan mu galiban mata ba sa zuwa, ko in ce masallatan su. So ya kamata a gyara nan gaba idan za a gina masallacin juma'a a yi shi tafkeke, sannan kuma a yi ɓangaren mata da wurin sallarsu da banɗakinsu Da wurin karatunsu, inda dama ma a sama musu malama mace da za ta rinka shigowa tana musu darasi kamar yadda ake wa mata, in kuma babu, kamar yadda ake wa maza, in kuma babu, to lalle a sa musu darasi, a sa musu speaker su rinka sauraron karatu lokacin da maza suke zuwa suke saurara. Saboda manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada ku hana mata bayin Allah, ku daina hana su zuwa masallaci. Manzon Allah ce idan matar ɗayan ku ta tambaye shi za ta je masallaci, fala yamna'aha, kada ya hana ta. To ai ba sa ma zuwa masallacin, ballantana su iya sahu. So yanzu ne ma Allah ya dan taimaka din ana tsallakowa a zuwa dan ji karatu. So a nan gurin sai mu ce da ku in kun zo karatu, kun zo sallah, akwai wani abin da ake yi wai shi daidaita sahu, to sai ku rinka shiga layi. Kuma hukumar masallaci muna ba da shawara, Allah ku ɗauki mata yan hizba mana, yan agaji, ko waɗannan samarin da suke mana kabbaran nan masu matan nan, kowa ya turo matarsa a ba su ɗan farin hijabi irin wannan da kuka yi, su ɗan ɗaura su rinka daidaita mata sahu. Ni ina ganin ya kamata mu musu uzuri, kar mu sauke musu inji akan wannan matsalar, sanda ba wani masallaci suke zuwa ba. Kaga ya kamata a ce manya-manyan masallatan garin nan malam akwai wuraren mata. Kun hana su zuwa masallaci, amma ba ku hana su zuwa gidan kiɗa da waƙa ba. Gidajen biki ba sa fashi matan mu, biki biki a garin nan, biki biki, a je a cika layi, a ta kiɗa, a ta rawa, amma ba a zuwa masallaci. Na'am? Ok, akwai wanda aka san su yi aikin, to ku rinka bibiyan su. Ai ka san abubuwan suna buƙatar follow up, komai sai an dan bi, sai a tabbatar ya aikin su yake. Muna fatan Allah ya taimake mu. Sannan ku rinka yi wa junan ku sallama da juna, kada ku rinka zama haka. Wannan bawan Allah yana tambaya akan ya yi masa ƙarin bayani dangane da liman da yake jan sallar jana'iza, ya manta ya samu kokwanto akan sallama nawa yayi, shin me ya kamata yayi? Allah mai da malam gida, me ko zai yi? To ba di zai ko kabli ba abin da zai dama sallama dai ko dai ɗaya ne ko biya yi a sallar jana'iza. Ko gane tambayar ba? Wai liman ne yana sallar jana'iza, wai yayi kokwanto shi bai sallama ɗaya ko biyu ba. In ɗaya ne yana da nasi, in ma biyu ne yana da nasi, shikenan. Yawa na san dai duk dai rudinsa ba zai uku ba yi, ko ba ka ba ne ba? To kalas. Kuma kaddara ma ya rafkanuwar ba wani abin da zai sallama da ya ce ni a nan ban sani ba. Sai in to in kabbara ne sai ya ƙara, tunda ya halatta ana yin hattara ba, ana yin tara, ana yin bakwai daga huɗu, ba a yin ƙasa da huɗu. To sai ya ƙara, addu'a ne shi wannan, babu komai a gare shi. Sannan yana tambaya dangane da shar'antuwan maulidi da ake yi. Baya cikin addini maulidi. Mun sha faɗa muna maimaitawa, ku yi haƙuri tunda ana yi dole tambaya. Wataƙila yau ya fara zuwa, ko ba haka ba ne, ya ji ya ga ana yi, ko ya ji wani malami ya yi ta bayani cewa addini ne. Sai ku yi haƙuri, ba addini ba ne, bid'a ne. Allah bai ce a yi ba, manzo Allah bai ce a yi ba, sahabbai ba su yi ba. A duniya dai mu abin da muka sani, waɗanda suka fi kowa son manzo Allah, in dai maulidi ana sa ne don ƙaunar annabi, to wanda suka fi kowa ƙaunar manzon Allah su ne sahabban annabi. To ka fara daga kan sayyidina Abubakar har ƙarshen sahabi da ya mutu, ba wanda ba su ma san shi ba, maulidi ba san shi ba. An fara yin maulidi ne bayan manzon Allah ya bar duniya da shekara 500, shekara 500 da wani abu lokacin aka fara yin maulidi. Su Abubakar da su Umar, su Jabir bin Abdullah, Aliyu bin Abi Talib, Usman bin Affan, Abu Huraira, duk ba wanda ya san maulidi. To ka gangaro ma tabi'ai ma dukansu gaba ɗaya karaf kacaf ba wanda ya san annabi. Ai kaga duk shekara 500 aka ce maka tabi'i tabi'i ma duk wannan khairun nasi qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, hadisin Imran bin Hussein, duk ba san maulidi ba. Imam Malik bai maulidi ba, bai ma san shi ba. Imam Shafi'i bai maulidi ba, bai ma san shi ba. Abu Hanifa bai maulidi ba, bai ma san shi ba. Ballantana Imam Ahmad kan Imam Ahli Sunnati wal Jama'a bai maulidi ba, bai san shi ba. Kuma duk wani malamin kirki da ka sani cikin waɗannan malamai da suka shahara a duniya, suke da rubutu a littafi ko suke da mazhaba, ka faɗe su, ba wanda ya san maulidi, su san shi ma ba san shi ba.
Baya cikin shari'a. Ga littafan nan dai mu da muka tashi muka tarar da iyaye da kakanni suna karantawa na furu'a, aka ce mana mu karanta tun daga qawaidi, ahalari, ishmawi, Izziya, risala, askari, lawali, muktasar, lawali da sani, har mu dawwana, ka dawwana da ƙarshe, babu babi na maulidi a ciki. Magana ta Allah jama'a, mu yi wa kanmu adalci, mu daina magana cewa wai ai mu mun tashi a Kano mun tara ana yi, ai dan Kano dole sai yayi maulidi. A'a, a'a, in dai wannan abin addini ne, ya kamata a ce duk littattafan nan ko babi babu, babi fa, ko babi ɗaya fa, kai ko a ɗan hashiya ma babu maulidin nabi, babu fa. Kuma yanzu wannan abin idan har addini ne, ya kamata a ce Imam Malik ya gama rayuwarsa gaba ɗaya bai taɓa yi ba, Imam Shafi ya gama gaba ɗaya bai taɓa yi ba. So saboda babu a waɗannan littattafan, babu Qur'ani, babu sunna, babu fiqh, babu furu'a, babu kaza, babu kaza, wannan babun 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 ita ta haɗa mana mu ma muka ce babu maulidi, yasa ba za a yi ba. Kuma dan mutane suna yi ba su je su ci gaba da yi, amma dai ni ba za a ce wani zo ne ba, kai ma ko bai kamata ce kai ba tunda ba hujja, ba wani magana dole a ci ko kuwa duk wanda zai je yayi, ya je yayi, amma ya san me zai ba wa Allah amsa. Kuma magana girmamawa ba wannan shine girmamawa ba, ka bi annabi. Alqabi iya cewa ya alamatu mahabbatihi ittiba'u athar sunnati, alamar san annabi ka bi sunnar annabi. Kaga mutum shine na gaba fa a yaƙa sunnar annabi a gari, amma wai shi shine mai maulidi. Sannan kuma shi wanda ya maulidi yana nan a rubuce a littafai, an rubuta, masha Allah, ilimi yana da yawa. Wanda shi ya fara yin maulidi wani sarki ne ya fara, ya ce to ai mu ma gani yayi wai ana yi wa Annabi Musa, annabi Isa, ƴan Kirista suna yi, Kirista ne ya ga suna yin kirsimetin su, sai ya ce shi ma kurum jama'a su a zo a yi wa Muhammadu. Daga nan ne fa aka zo aka kawo mutane wannan jaraba. Ta zo ta jaraba ne mutum ta kawo mutane abin nan, an ta rabuwar kai, an ta faɗa ko ba ka wani, an ta kafarta juna. An ta zama jaraba tunda ana ta faɗa da juna, ana ta abin nan, kuma abin da babu hujja babu dalili a kai, ko ba haka ba ne ba. To kuma abin da za ku daɗa ganewa ba addini ba ne ba. Na manta da na zo muku da iPad ɗina a nan Bauchi, wani shugaban 'yan shi'a ya zo ya maulidi, na rantse da Allah da ido na ɗazu nan da safe na gani nake mamaki. Maulidin ya zo ya tara yi, sai ya ɗebo kirista, wai yanzu wani yayi ne a nan Kaduna ma an yi, ina fata ana fahimta. Wai maulidi ne fa za a yi, wai a ce aka ɗebo kirista, aka ɗebo kirista, wai maja, wai maulidin ma maja ta ya isa an sito, an sito. To wannan kawai adireshi ne, ni kullum irin wannan ba damuna yake yi ba, daman ba abun mamaki ba ne tunda ba nasi aka dogara da shi aka yi ba. So kaga ƙofa a buɗe take, za a iya shigar da kowa a kori kowa. Ina fatan kana fahimta. Na rantse da Allah yanzu da arna ake maulidi, da arna, arni. Ka duba yadda arnan ƙasar nan fa suke gana mana azaba da bala'in da suke mana. Amma wai yanzu a zo wannan taron, wai a zo da su, a zo a abin nan, ai abin da za a yi. Sannan uwa uba yan shi'a, yan shi'a fa ba su da alaka da maulidi ko ta sama ko ta ƙarshe. Amma saboda su kasbin mutane, sun ga mutane suna son kiɗa, suna son waƙa, so yanzu shi'a sun shiga su ma, su suke sun karɓe ma maulidin ma. Sai a zo maulidi kuma da sunan maulidi a zagina na Aisha, a zagina na Aisha a maulidi, a zagi Abubakar, a zagi wannan Usmanu, a zagi Umar, a zagina na Hafsa, a zagi matan Annabi, a zagi manya-manyan bayan Allah cikin sabon Annabi. Shi ma kuma duk maulidi ne, duk kuma ana, duk kuma masu cewa suna son Annabi, duk shine suke. So kuma wannan sai ya zama addini. To bayan ma an yi wa annabin ma, sai aka dawo kuma yanzu kowane babban mutum ma kawai sai a yi masa. Kowane mutum in an ga babban ne sai a yi masa. Waɗannan shehuna aka biyo su ma ana yin nasu. Har wani shugaban ƙasa ma a ƙasar nan wallahi sai da aka masa maulidinsa. To Allah ya kiyaye yanzu nan gaba kuma wani fafaroma ko wani coci ko wani fasto shi ma ya zo ya ce zo a yi masa nasa maulidin. So wannan yake nuna maka wannan shigegeniyar da aka yi ta shigarwa sai yake nuna maka ba addini ba ne ba. Kuma hakan dai za mu yi ta faɗa saboda su wanda suke abin har yanzu ba su kare shi ba, tunda dai al'ada ne, wai wani abun ma wai dan a ɓata wa mutane rai ne, wai tunda an ce ba za a yi ba dole wai sai an yi. Wani babban mai kuɗi ya zo ya same ni yake magana, ce an ta aiko mai takarda ya ba da taimakon maulidi, bai bayar ba, bai bayar, ya bayar, bai bayar. Ce to ni malam wallahi na ji ne an zo ana yin maulidin, wani yaro ya zo yana wa'azi, wai an gayyato shi ana masa kabbara, sai ya zo yana ta haɗa Shehu Ibrahim Inyass Yana cewa shi da manzon Allah duk ɗaya suke. Ya ce wallahi da kunne na ji malam. Na ce to wannan ai kai ne ya kamata ka faɗa, ni yanzu in ni ne na faɗa sai ka ce wataƙila dan ni kaza kaza ne na faɗa, amma ka ji da kunnen ka. To yanzu nan ɗazu ɗin nan bayan ainihin la'asar ko ɗazu kai da safe, wani kuma ya kawo mun wata waƙa da ta sake fitowa sabuwa, new version ta wannan waƙe-waƙen da suka yi. Shi kuma yanzu wani ya je ya sako wata waƙar, shi kuma waƙa ake ana cewa Shehu Ibrahim ya fi Allah. Tana nan ita ma yanzu new version ne, ita ma za ta fito, za ku ji ta a gari. To ga wani ma ya ce shi ya ji ta, Shehu Ibrahim ya fi Allah. Yanzu dan girman Allah yan uwana, haka kawai dan san dan kin gaskiya da munafurci da neman wai mu ce wai kaza kaza, muna ganin mutane suna wannan abun sai mu shiru, ba za mu ce kuskure ba ne ba. Ai ba daidai ba ne ba wannan, ba sai bala'i ya sauka gare mu ba. So wannan ba addini ba ne, kuskure ne, sai a haƙuri in ba ji daɗi ba, amma dai ba addini ba ne, ba shari'a ba ne, babu dalili, babu hujja a kai. Kuma duk wanda yayi sai ya shirya amsa da zai bawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya yi tambaya akan musabaka alqur'ani. Musabakar alqur'ani ana yin ta ne dan wani abin da turawa suke cewa motivation, zaburar da mutane. Yanzu kamar ka ce wa yaranka, idan ka haddace alqur'ani zan sai maka babur, wannan haramun ne? Kai ka je duk wanda ya je kana zuwa masallaci akai akai koyaushe, in na ga kana lura kana zuwa masallaci akai akai, to zan taimaka maka, zan yi maka kaza, zan maka kaza. Wannan zaburarwa ne. To musabaka alqur'ani sunanta me? Zaburarwa. So a shari'a kuma duk abin da mutum zai yi a zaburar da shi ya aikin alkhairi ya halatta. Kuma ba a ce duk wanda ya haddace qur'ani ba ta hanyar musabaka ba, qur'a haddasa ba ta yi ba, wannan sai ya zama bid'a kenan. Amma in ka ɗauki musabaka a matsayin zaburar da yara su yi karatu, ba laifi a zaburar da su, su haddace qur'ani a sai musu mota, su haddace qur'ani a ainihin ba su gidan zama, su haddace qur'ani a ba su kujeran Makka. Wannan zai sa yaran musu dage su yi ta hadda. Aka ba wa 'yan ƙwallo ma? Ko ba haka ba ne ba? 'Yan kokawa ma an ba su, 'yan caca ma an ba su, 'yan menene an ba su. To so musabaka ba wani abu ne da yake da wani fasali da wani babi a addini ba. Sunansa me? Motivation ne kurin, zaburarwa ne. Kuma duk abin da za ka yi ka zaburar da mutum, ka yi masa wani abu na ihsani, wannan yana da kyau. Yau da za su zo su yi musabakan nan ba a ba su ko kwabo ba, ba laifi, ba laifi. An zaburar da su aka ce su haddace Qur'ani saboda ladansa kawai. To amma abin mamaki, wai yanzu yan maulidi sun rasa abin da za su makale da shi, wai tunda an ce kar ai maulidi to a daina musabaka ma. To in aka daina musabakar, ku za ku daina maulidin? Ai kafin ma a rinka yin musabakar ma kuna yin maulidi. So a yi haƙuri a daina ɗin, a bi gaskiya sai a huta, a zauna lafiya. Allah ya haɗa kan musulmi, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sa mu cika da imani.